Yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran: halin da ake ciki a rana ta 30. A yau Lahadi 29 ga Maris 2026, yaƙin da ke tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran ya shiga rana ta 30, inda rikicin ke ci gaba da tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sama da Amurka da Isra'ila ke kaiwa sun lalata muhimman wuraren ƙera makamai masu linzami na Iran, lamarin da ya rage ƙarfin Iran wajen kai sabbin hare-haren. Duk da haka, Iran na ci gaba da harba makamai zuwa wasu wuraren. A ɓangaren martani, Iran ta ƙaddamar da hare-haren kan wasu ƙasashe a yankin Gulf, ciki har da hare-haren kan cibiyoyin masana'antu a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain, lamarin da ya ƙara dagula rikicin. Haka kuma ƙungiyar Houthis da ke Yemen ta shiga cikin yaƙin, inda take kai hare-hare, abin da ya ƙara yaɗuwar rikicin zuwa yankin Bahar Maliya. Rahotanni sun kuma bayyana cewa Amurka na duba yiwuwar ƙaddamar da farmakin ƙasa kai tsaye a Iran, yayin da Isra'ila ke ƙara tsananta hare-haren da ke kaiwa a kan cibiyoyin soja na Iran. A ɓangaren jin ƙai kuwa, an rawaito cewa ɗaruruwan mutane sun rasa rayukansu yayin da miliyoyin mutane suka rasa matsugunansu sakamakon hare-haren da ake ci gaba da kaiwa. Har ila yau, rikicin ya fara shafar harkokin tattalin arziki da sufuri, musamman a mashigar ruwa ta Hormuz, inda aka samu tsaiko ga jiragen ruwa da kuma tashin farashin inshora. A taƙaice dai, yaƙin na ƙara faɗaɗa zuwa ƙasashe da dama yayin da ƙoƙarin sasanta rikicin ke ci gaba.